Ku yi mana subscribe tare da danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryen wannan tasha tamu mai suna Asalin Hausa Novel TV tare da ni Binti Umar.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa ci gaban labarin Haske Biyu kashi na 15. Shi dai Sami tun farko da ya tsare Amar da idanu yana son ya san a ina ya san fuskar nan. Har sai da Amar ya bar falon Sami bai daina kallon shi ba. Suna barin wajen, Dadi ya kalli Tunkil ya ce, "Ya kamata ki manta da kin taɓa haihuwar wata yarinya mai suna Safa a duniya. Na ɗauka wannan maganar kin barta na tsawon shekaru. Haba, Safa fa yarinya ta ce, ni na haife ta, ta yaya zan manta da ita?" Cikin tsawa ya ce mata, "Idan kika tar da mahaifinta kin manta da ita. Idan kina so ki ci gaba da ganin ta a raye, dole ki manta da ita." Yana gama faɗar haka ya nufi sama ya haye cike da ɓacin rai. Dariya sosai Ra'isa ta yi tana faɗin, "Yau dai asirin da aka yi wa mutum ya karye, ‘'yan rainin hankali kawai." Ta kai ƙarshen tana wurgawa Tunkil harara. "Ke Ra'isa, ba ni son shirme, wa kike faɗawa haka? Ko dan kin ga ina ƙyale ki shine na zama tsararki? Kar ki manta na haifi daidai ke, ba dan yana gidan yari ba." Tunkil ta faɗa cikin ɓacin rai, dan yau ta gaji da abin da Ra'isa ke mata cikin gidan nan. Tana gama faɗar haka ta nufi sama ta haye ita ma. Da harara Ra'isa ta raka ta, sai da ta haye sannan ta ja tsaki ta kau da kai. Har ta buɗe baki za ta yi magana, idanunta suka sauka cikin na Sami. Ba shiri ta shanye maganar ta, ta rufe bakinta tana saƙe-saƙe cikin zuciyarta. Shi kuwa Sami a hankali ya taka, ya nufi ƙofa ya fice falon. Safa kuwa bayan ta fito falon, kai tsaye gidan ta bari. Ko da ta je bakin motar Amar, ta buɗe wajen direba ta shiga, ko jiran shi bata tsaya yi ba. Yana fitowa gidan ya ganta tana neman tada motar. Da sauri ya shiga wajen mai zaman banza yana faɗin, "Miss Safa, ki tsaya, babu kyau tuƙi cikin ɓacin rai." Ko kallon shi bata yi ba ta tada motar ta juya ta bar wajen da mugun gudu. Har shi kanshi Datto sai da ya ji tsoro, yana cewa ta rage gudun nan kar su samu hatsari, amma ina, ko jin shi ba ta yi. Yana tsaka da yi mata magana ya ga ta yi wani mugun cin burki har sai da kanshi ya bugu da gaban motar. Tana danna burkin ta juyo ta kalle shi ta saki wani ƙayataccen murmushi ta ce, "Mun iso." A hankali ya ɗago kai ya kalle ta, kafin ya juya ya kalli gaban shi, sam wajen bai kwanta mishi a rai ba. Har ya jiyo zai mata magana ya ga ta sauka daga cikin motar. Ta buɗe gidan baya tana faɗin, "Doctor, sauko mu tafi don Allah." Ta kai ƙarshen tana ɗaukar akwatin da ta ajiye a bayan motar ta fara takawa. Da sauri ya sauko daga cikin motar ya bi bayanta, kar a je wani abu ya same ta. Wajen cike yake da sojoji, alamun hedikwata ne ko kuma gidan yari. Tana shiga ta nufi wani soja kai tsaye ta yi mishi sallama ta ce, "Please, ina son ganin." Bata kai ƙarshen maganar ta bai katse ta da cewa, "Miss Safa." A hankali ta gyaɗa mishi kai alamun eh, Okay, ya faɗa mana zuwanki. Ofisa, kai ta ɗakin ziyara, yanzu yana zuwa." Godiya ta yi mishi kafin ta kama hannun Amar ta ja shi. Suka bi bayan ofisa ɗin ya yi musu iso ɗakin ziyara. Shi kuma ya juya. Yana barin wajen Amar ya ce ma Safa, "Wai me muka zo yi a wajen nan?" A hankali Safa ta nufi tebul ɗin da ta gani a wajen. Ta ɗaura akwatin saman tebul ɗin. An rubuta mishi "Happy birthday" a sama. Sai da ta ajiye sannan ta juyo ta kalli Amar tana murmushi ta ce, "Don Allah ka zauna minti ɗaya, ba za mu jima ba." Gyaɗa mata kai ya kafin ya nufi kujera ɗin da ke bakin tebul ɗin ya zauna. Zuciyar shi na dukan uku uku, ya rasa dalili. Safa kuma tsaye ta tana ƙura ƙofar shigowa ido, fuskar ta ɗauke da ƙayataccen murmushi. A hankali ta fara jiyo takun mutum, kamar ko ta san ɗakin da aka nufo. Nan take ta fara tafi tana faɗin, "Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you." Ta kai ƙarshen idanunta na cikowa da ruwa. Daidai lokacin da Marwan ya shigo wajen, Bashir na biye da bayan shi. Tana ganin shi ta nufe shi da gudu ta faɗa jikin shi tana sakin kuka. A hankali Marwan ya sa hannayen shi biyu ya rungume ta tsan a ƙirjinsa. Ya lumshe idanun shi da yake jin kamar ya yi kuka. Suna haka suka jiyo muryar Amar a bayansu yana faɗin, A Aryan?" Ya kai ƙarshen yana miƙewa tsaye. Slowly Marwan ya ɗago daga jikin Safa. Yana murmushi ya ce mishi, "No, Marwan Abdulkarim." Girgiza mishi kai Amar ya kafin ya fara tahowa a hankali ya nufi Marwan. Yana faɗin, "No, no, Aryan Abdulkarim. Aryan, baka gane ni ba?" Cikin nutsuwa Marwan ya katse shi da cewa, "Dr. Amar Musaddiq." A 100,000 Safa ta ɗago daga jikin Marwan tana faɗin, "Aryan, ka san shi daman?" ‘Yar ƙaramar dariya Marwan ya yi, yana shirin magana idanunsa suka sauka akan kek ɗin da Safa ta ajiye saman tebul. Da sauri ya raba jikin shi da na Safa ya nufi tebul ɗin yana faɗin, "Waye ɓatan kek?"
A wajen nan. Ya kai ƙarshen yana sa ɗan yatsa ya shafi cream ɗin saman ya kai a baki. Ya kai ƙarshen yana janyo kujera da Amar ya tashi ya zauna. 'Yar ƙaramar dariya Safa ta yi kafin ta ƙaraso wajen ita ma ta janyo chair ta zauna tana faɗin, "Aryan, ka bari na fara baka mana, ni zan fara baki. Kash, matsalar ban wanke hannu ba." A hankali ya ɗago kai ya kalli Bashir ya ce, "Bash, kawo man ruwa please da spoon." Da to Bashir ya amsa mishi kafin ya juya ya bar wajen. Yana barin wajen Amar ya ƙaraso yana faɗin, "Aryan, da gaske kai ne? Ba mafarki nake ba?" A hankali Marwan ya ɗago kai yana murmushi ya gyaɗa mishi kai alamun eh, sannan ya ɗaura da cewa, "Ni daman na san za ka zo, amma na ɗauka kai da Sasha za ku zo. Ina ka baro shi?" Amar na shirin magana suka jiyo muryar Asad bakin ƙofar ɗaki yana faɗin, "I'm here." A tare duk suka jiyo suka kalli ƙofar ɗakin. Wani ƙayataccen murmushi Amar ya saki yana faɗin, "Bismillah, ku zo na yanka birthday cake ɗin da sister na ta yo min." Ba musu Asad ya ƙaraso cikin wajen. Ya nufi wata kujera can ƙarshen room ɗin ya janyo guda ya dawo gefen Marwan ya ajiye ta. Ya zauna yana kallon Marwan ya ce, "Tsawon shekara nawa? Ka san irin neman da na yi maka kuwa?" Wani ƙayataccen murmushi Marwan ya saki yana shirin magana. Bashir ya shigo ɗakin yana riƙe da spoon uku da gorar ruwan faro guda uku, ya nufi tebul ya ajiye su gaban Marwan, sannan ya koma bayan shi ya tsaya. Godiya Marwan ya yi mishi kafin ya kai hannu ya ɗauki spoon ɗin. Bai tsaya ɓata lokaci ba ya kai tsakiyar kek ɗin nan ya gutsuro ya kai bakin shi. ‘Yar ƙaramar dariya Safa ta yi kafin ta ce, "Aryan, yi a hankali mana." Murmushi mai ɗan sauti ya kafin ya ce, "Sister, wai kin san yaushe rabona da na ci kek? Kullum sai dai su bani wata sakarar shinkafa ko tasting bata da." Maraice fuska Safa ta yi kafin ta ce, "Kullum ina son zuwa wajenka amma Momi take hanawa." Cikin ruɗu ya ce mata, "Wace ce Momi kuma?" "Anty Aziza, ƙanwar Daddy." Wani siririn tsaki Marwan ya ja ya ajiye spoon ɗin hannun shi ya ce, "Wallahi wannan matar makira ce, munafuka. Annabi a fuska, Fir'auna a zuci." Cikin ruɗu Safa ta ce mishi, "Aryan, Momi ce fa." Marwan na shirin magana suka jiyo muryar Amar na faɗin, "Aryan, please ku yi magana yadda za mu gane. Ye, sai wani yare kuke can daban. Aryan, ya kamata ka faɗa min yadda aka yi ka zo nan, yadda zan iya fitar da kai." Asad ya faɗa dan da Hausa yake yi wa Safa magana. Wani murmushi Marwan ya saki kafin ya jingina bayan shi a jikin kujera ɗin yana kallon Safa. Shekarun baya da suka wuce, Abuja, wani makeken gida ne mai mugun girma kamar unguwa ɗaya. Duk harabar gidan ciyayi ne da flowers. Ta ko'ina akwai sojoji, su ne kawai ke kai kawo riƙe da bindigogi a hannunsu. Fuskar su babu annuri ko wasa. Akwai wata hanya da ke zagaye da flowers wadda za ta sada ka kai tsaye da ginin. Ginin ya tsaru gaskiya kamar da glass aka yi shi. Duk wasu tagogi na glass ne a gidan. Kai tsaye ƙofar da za ta sada ni da falon gidan na nufa. A hankali na kama handle ɗin ƙofar na tura. Wani haɗaɗɗen ƙanshi ne ya fara kai min karo. Ga wani gumi mai sanyi da ke tashi cikin falon. Ina shiga falon na san da wannan ba gidan ƙananan mutane ba ne. Komai na cikin falon fari ne. Haka zalika tile ɗin fari ne ƙal, sun sha mopping. Kana ma iya ganin kanka a ciki kamar mirror. Kamar ba taku ake yi a cikinsa ba. Falon yana da girma, ya ƙawatu iya ƙawatuwa. Dan kayan ɗakin ma kaɗai sun isa abin kallo. Falon yana ɗauke da wasu lumtsa-lumtsan royal sofas farare ƙal, kamar yanzu aka fidda su daga cikin ledarsu. Sofa ɗin guda biyar ne, guda uku three seaters, biyu two seaters, biyu one seaters. Daga tsakiyarsu kuma akwai wani Chinese carpet fari ƙal mai girma. Daga saman shi kuma wata table ce ta glass fara ƙal da ita. Kuma sofar tana fuskantar wata makekiyar TV plasma maƙale a bango. Ga wata 'yar ƙaramar table a ƙasanta wadda ake ɗaura remote da sauransu. Bayan sofar kuma daga gefen dama, bayan sofar kuma daga ƙofar dama, dining room ce mai girma, babu komai a cikinta sai dining table fara ƙal kamar ta glass don har ƙyalli take yi. Tana zagaye da wasu kujeru guda 10 farare ƙal suma. Ƙasan matattakalar na hango wani ɗan corridor. A hankali na shiga cikin corridor ɗin, nan na ga wani falo daban, amma girman shi bai kai na farko ba. An ƙawata shi da wasu kujeru masu mugun kyau da wata doguwar sofa guda. Irin wannan sofa ɗin nan masu bin bango, sai kuma one seaters guda biyu. Daga tsakiyarsu kuma wata 'yar ƙaramar table ce. Da gudu wata kyakkyawar yarinya take saukowa daga matattakalar falon. Yarinyar fara ce ƙal kamar ka taɓa jini ya fito. Daga gani wannan shalelan baba ce. A shekaru ba za ta wuce shekara 4 ko 5 ba. Kallo ɗaya za ka mata ka san ba 'yar Afirka ba ce, don tana kama sak da mutanen China. Tana da ƙananun idanu farare ƙal kamar madara, ƙwayar cikinsu kuma baƙa ƙirin da ita. Tana da ɗan ƙaramin baki, leɓe ɗinta kuma pink colour. Tana da gashi sosai kamar gold, har wani ƙyalli yake da alamun yana shan gyara. Tana gudu gashin na tashi sama. Tana sanye da wani ɗan ƙaramin wando kamar pant haka da wata 'yar riga duk pink colour.
Tana gudu tana 'yar ƙaramar dariya. A haka har ta ƙaraso cikin falon da gudu bayan doguwar sofa ta ɓuya tana 'yar dariya. A haka na jiyo muryar wata mata tana faɗin, "Safa, Safa, don Allah ki zo ki shirya kar mu yi late." Tana gama faɗar haka na ga ta fara tako matattakala ɗin. Kyakkyawar mace ce cikakkiyar 'yar Cana gaba da bayanta. Har waɗannan ƙananun idanun nasu na 'yan Cana kama sak take yi da yarinyar da take kira Safa kamar an tsaga kara. A shekaru za ta kai shekara 33 don yanayin jikinta na nuna tana samun hutu sosai da gyara. Tana sanye cikin wata abaya red colour mai mugun kyau. Tana ƙarasa saukowa matattakalar wani dattijo ya turo ƙofar shigowa falon ya shigo yana sallama. Wani murmushi matar ta saki tana amsa mishi sallamar shi sannan ta ce, "Sannu da dawowa, darling." Dattijon gaskiya kyakkyawa ne jinin Hausa Fulani. Fatar shi chocolate colour ce mai mugun kyau, yana da ƙananan idanu farare ƙal amma ƙwayar cikin su brown ce. Yana da dogon hanci kamar fensil, ya tara gemu kaɗan ba sosai ba. Ga wani kwantaccen saje a gefen fuskar shi wanda ya ƙayata kyakkyawar fuskar shi. Daga gani ka san mutumin arziki ne. A shekaru zai kai shekara 45 haka. Yana sanye cikin wasu manyan kaya na shadda fara ƙal sai tashin ƙanshi yake. Fuskar shi ɗauke da murmushi. A hankali dattijon nan ya fara takawa cikin sanda ya nufi sofar da ta ɓuya a bayanta. Da sauri ya sa hannun shi biyu ya ɗaga Safa sama yana cewa, "Wai ke ba za ki daina gajiyar min da baby na ba?" Dariya sosai Safa ta yi har sai da ƙananan haƙoranta suka fito. A hankali dattijon nan ya zagayo ya zauna saman sofa sannan ya zauna da Safa a saman cinyar shi yana ci gaba da kallon ta. "Daddy, ka daina cewa mom baby, dubi fa ta tsufa." A hankali dattijon nan ya kai hannu ya ja mata hanci ya ce, "Ki daina cewa baby, ki daina cewa momin ki ta tsufa, kar ki ɓata mata. Kin san fa ba ta son ana cewa ta tsufa." Ya kai ƙarshen yana dawo da kallon shi kan matar nan. Wani murmushi ta saki kafin ta ƙaraso cikin falon ta zauna gefen shi ba tare da ta ce komai ba. Tana zama dattijon yana rage sautin muryar shi kamar mai raɗa ya ce ma Safa, "Gaskiya momin kin nan tana da ƙananun idanu. Yanzu gashi duk kun ɗauko ƙananun idanun nan nata na 'yan China." Wata 'yar ƙaramar dariya Safa ta yi kafin ta ce, "Mommy, wallahi Daddy cewa yayi kina da ƙananun idanu irin na 'yan China." A tare matan nan da dattijon suka zara idanu sannan ya ce, "Kash, wai ke baki iya riƙe sirri ba?" Tsuke fuska matar nan ta yi tana cewa, "Yanzu His Excellency, me idanuna suka maka?" Ta kai ƙarshen cikin shagwaɓa kamar ƙaramar yarinya. Cikin sigar rarrashi His Excellency ya ce mata, "Haba my twinkle, ba abin da suka mun, wasa ne fa nake mata. Kamar dai baki san halin yarinyar ki ba da son ƙarawa miya gishiri. Ai a haka na gani kuma na ce ina so, my first lady." "His Excellency, na ce maka ka daina kirana da Twinkle. Kai fa ka sauya min sunan nan kuma yanzu shine zaka ci gaba da kirana da hakan? Ni gaskiya bana so." Tana gama faɗar haka ta miƙe ta fara hawa ta nufi matattakala ta haye. Da kallo ya raka ta har sai da ta haye sannan ya je ya kalli Safa ya ce, "Momin ki rigima ce wallahi. Ni ban ma san ta yaya aka yi na faɗa soyayyar ta ba da wasu ƙananun idanunta kamar na 'yan China." Wata 'yar ƙaramar dariya Safa ta yi kafin ta ce, "Daddy, momi fa ta fi ka kyau." Na sani, ai kyawun tana ɗaya daga cikin dalilina na aurenta." "Da gaske Daddy? Faɗa min yadda aka yi kuka haɗu da momi." Wani ɗan murmushi ya saki kafin ya ce, "Shikenan, bari na baki labari. A lokacin ina shekara 28 ina aiki a matsayin doctor, sai muka tafi China wajen wani ƙarin karatu. Duk cikin Najeriya mu huɗu ne kawai muka samu wannan damar. Bayan mun je China mun ɗan yi wata 2 haka mun huta, sai aka ɗauke mu aka kai mu wani babban asibiti wanda za mu fara aiki a can. A ranar kuma Momi ta shigo hospital ɗin sun kawo mahaifinsu ba shi da lafiya. Tana sauke idanunta a kaina ta ji babu wanda take so sama da ni." Yana gama faɗar haka ya jiyo muryar Twinkle ta katse shi tana cewa, "Na sani ina da ƙwaƙwalwar ajiyar komai, amma bana tunanin haka abin ya faru kamar yadda kake faɗa." A hankali His Excellency ya ɗago kai ya kalle ta. Tana saukowa daga saman a hankali har ta ƙaraso cikin falon. Ta dawo gefen shi ta zauna. Murmushi mai ɗan sauti His Excellency ya yi kafin ya ce, "Ki bari na gama bata nawa labarin sai ki bata naki." "Okay, ci gaba." Ta faɗa tana ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya. Ta zuba mishi ido. Dawo da kallon shi ya kan Safa ya ce, "Kina ji ko?" Tana sauke idanu sama na ta ji babu wanda take so a duniya sama da ni. Ni kuma a lokacin ban lura da ita ba, ina kan aikina, kuma cikin ikon Allah duk likitocin da ke cikin asibitin ni ne aka ba wa damar kula da mahaifinta. Sannu sannu na fara duba shi har muka share wajen sati ɗaya ina tare da su, amma ko so ɗaya gaisuwa bata taɓa shiga tsakanina da ita ba. A haka har aka sallame su. Kwana 2 bayan an sallame su, na je shopping, a nan na sake haɗuwa da ita. Ita ta fara mun magana, ta gaishe ni ta ce min ita ce yarinya majinyacin nan da na yi wa magani. Na ce mata eh, na gane ta.
Daga nan ta shiga yi min godiya na ran mahaifinsu da na ceto. Na nuna mata ba komai, duk aikina ne. A haka muka ci gaba da yin shopping ɗin a tare, muna tafe tana yi min hira a kanta. Bayan mun kammala muka je reception, na ce ta bari zan biya, amma fir ta ƙi, ta ce ita za ta biya. Saboda irin alherin da na yi mata ba za ta iya bari na biya ba. Haka muka shiga jayayya da ita har dai na haƙura na bari ta biya. Daga haka muka baro shopping ɗin, amma kafin nan sai da muka karɓi lambar juna. Ta ce min za ta dinga kira na mu gaisa. Daga haka muka yi sallama, sannu sannu muka fara sanin juna. Muna wasa da dariya, muna haɗuwa bayan na tashi daga aiki mu tafi shan kofi ko shan ice cream. Wani lokacin ma mu tafi kallon fim. Har soyayya ta shiga tsakaninmu. Soyayya mai ƙarfi yadda ko kwana ba ma iya yi ba mu ga juna ba. A hakan har na kammala aikina na China na koma Najeriya, ko ban kwana ban yi mata ba. Amma tun bayan dawowata ba abin da nake tunani sai ita. Har bacci nake kasa yi, na kasa cin abinci. Har jinya sai da na yi a asibiti. Dangina ba roƙon da ba su min akan na faɗa musu abin da ke damuna ba, amma fir na ƙi yarda na faɗa musu. Har na share wajen wata 2, a cikin na uku ne na yanke shawarar komawa China don na ganta. Sai dai ko da na koma China na neme ta na rasa. Ashe bayan komawa ta Najeriya ita da familinta sun koma UK da zama. Babu yanda na iya, na kama hanya na dawo Najeriya, inda na sake kwantawa sabon ciwo na rashin ta a kusa da ni. Saboda duk duniya ita kaɗai ce macen da na taɓa furtawa kalmar so. Yanzu kuma gashi mun rabu. Sannu sannu har sai da na share shekara ɗaya a haka. A cikin shekarar ba yanda ahalina ba su yi da ni ba akan na yi aure ko zan samu sauƙin abin da nake ji, amma sam na ce ba zan yi, duk da ba su san abin da ke damuna ba. Saboda mace ɗaya na ajiye gurbin mata a wajena, kuma bayan ita babu wadda zan bawa. Wata rana na je asibiti, sai sakatariyata ta ce min na yi baƙuwa, amma ta ce ta tafi, sai an jima za ta dawo. Kawai na ce mata okay. Bayan wasu awanni ta dawo ta ce min baƙuwar ta dawo kuma tana son gani na yanzu. Da yake lokacin saura minti 30 na sauka, sai na ce mata kawai ta shigo. Ba musu ta je ta ce wa baƙuwar na ce za ta iya shiga. Jim kaɗan na ga an turo ƙofar ofis ɗina an shigo. Lokacin da ta shigo kaina yana sunkuye, na ce mata ta zauna. Ta ƙaraso tana kallo na da murmushi a fuskarta. Sai na tambaye ta abin da ya kawo ta wajena, sannan na ɗago kaina. Ina ganin ta zuciyata ta buga da ƙarfi tamkar a mafarki. Haka nake ganin ta. Wani ƙayataccen murmushi ta sakar min. Ta ɗaga min hannu ta ce min hi. Mamaki ne ya hana ni magana, kawai na tsaya ina kallon ta babu ko ƙiftawa. Ganin yadda na tsare ta da idanu yasa ta ce, "Dear, baka gane ni ba?" Ban san lokacin da wasu hawaye suka zubo min ba. Da gudu na tashi na je na rungume ta cikin fita hayyaci kamar wani ya ce zai ƙwace min ita. Kin san abin da ya faru? Ashe lokacin da na dawo daga China, bayan na je neman ta, a lokacin ita ma ta je nema na. Kawai dai mun yi ban hannu ne. Yinin ranar a tare muka share shi. Amma na faɗa mata ba zan iya ci gaba da soyayya da ita ba saboda ita ba musulma ba ce. Ni duk na manta da wannan tun farkon soyayyar mu sai a wannan lokacin. Ta yi kuka kamar za ta haɗiye ranta. Amma haka na danne muka rabu da ita. A tunanina ta koma UK a ranar, ashe bata koma ba. Washe gari ina shigowa ofis ɗina, ita ce baƙo na farko da ya zo wajena. Na roƙe ta ta tafi saboda ba za mu iya kasancewa a tare ba. Tun farko laifina ne da na manta ita ba musulma ba ce. Haka ta dinga yi min magiya tana kuka kar na rabu da ita. Har ta bani labarin auren da aka yi ƙoƙarin yi mata a bayan komawar su, amma ta tsere, har ciwon zuciya ya kama ta. Ta shiga doguwar suma na sati 2. Ba za ta iya jure rayuwa babu ni ba. Duk da ni ma ba zan iya rayuwa babu ita ba. Amma haka na danne zuciyata na ce mata ta yi haƙuri, ba zan iya zama da ita ba. Daga haka na tashi zan bar ofis ɗin saboda ba zan iya jurar ganin hawayenta ba. Har na kai bakin ƙofa na jiyo muryarta tana cewa ta yarda za ta karɓi addini na in har ta haka ne kaɗai za mu iya kasancewa tare. Na taƙaice miki labarin, mominki ta karɓi kalmar shahada, aka ɗaura mana aure. Da farko dangina suka ƙi yarda saboda launin fatan mu, amma da na nuna musu muna son junanmu suka yarda da aurenmu. Amma duk da wannan familin mominki ba su san cewa ita musulma ce a yanzu ba. Kuma na sauya mata suna, na saka mata Mrs. Marwan Abdulkarim, my twinkle, my first lady, the love of my life. Ya kai ƙarshen yana juyawa ya kalli Twinkle. Da sauri ta faɗa jikin shi ta rungume shi tsam tana faɗin, "Ina mutuwar son ka, ka sani kuwa?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. A hankali ya zagayo da ɗayan hannun shi a bayanta, ya kai leɓen shi saman goshinta ya manna mata kiss, sannan ya ce, "Ina mutuwar son ki ne ma baby." Kamar daga sama suka jiyo muryar wani saurayi bakin ƙofar shigowa falon yana faɗin, "And me, who loves me?" Wata ‘yar ƙaramar ƙara Safa ta saki kafin ta duro daga saman cinyar His Excellency, ta nufi saurayin da gudu tana faɗin, "Aryan, Aryan." Tana ƙarasowa wajen shi ya sa hannayen shi biyu ya ɗaga ta sama ya juya da ita cikin falon kafin ya ce, "My Fifi, na yi kewarki over."
Saurayin kyakkyawan gaske ne, fari ƙal da shi, kamannin shi ɗaya sak da Safa. Yana kama da 'yan China, sai dai ya so ya yi jinin Hausawa, a shekaru ba zai wuce 15 ba. Kun san yadda yaren Turawa ke da saurin tasowa, idan ka gan shi zaka ce ya kai shekara 20. Gashi kuma yana da tsayi da murɗaɗɗen jiki. Gashin kanshi golden ne kamar na Safa, shi ma golden ne mai mugun laushi. Ya ɗaure shi a baya. Yana sanye da wani jeans white colour da t-shirt navy blue. Ƙafafun shi cikin wasu sneakers farare ƙal suma, ya haɗu over.